الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Bayan haka ina yi wa 'yan uwana mata sallama ta addinin Musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ina godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da irin wannan babbar dama da ya bamu, da wannan babbar ni'ima da ya mana ta waɗannan kafafe masu albarka, kafafe da ake sadar ko isar da saƙon Allah subhanahu wa ta'ala a cikin al'umma. Wannan tasha ta Afirka TV 3, ina miƙa godiyarmu ta musamman da wannan dama da aka bamu mu 'yan uwa mata domin isarwa da junanmu saƙo wanda yake ya shafi addininmu da rayuwarmu da ma al'amuranmu baki ɗaya. Muna godiya a wannan dama, kuma muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya yawaita mana irin waɗannan kafafe masu albarka, ya ƙarfafi gwiwoyinsu akan wannan babban aiki da suke yi na wayar da kan al'umma akan abin da ya shafi addini da rayuwa baki ɗaya. Wannan shiri an tanade shi ne ba don komai ba sai domin wayarwa da 'yar uwa mace musulma kai da tunani akan wannan babban baƙo da muke tsimayar shi a cikin waɗannan kwanuka masu tunkaro mu, ga wanda Allah subhanahu wa ta'ala yi wa ni'imar riskarsu, wanda muke fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya mu a cikin bayinsa wanda za su riski waɗannan kwanuka kuma su yi amfani ko su amfanu da datarwa ta Ubangiji subhanahu wa ta'ala wurin aikata abin da yake na daidai a cikin waɗannan kwanuka. Wannan baƙo ba kowane baƙo ba ne ba illa watan Ramadan. Wata ne mai ƙunshe da tarin falala, baƙo ne wanda yake na musamman ga dukkanin wani musulmi mai hankali, mai fatan samun rabauta al'amuran da suka shafi rayuwa, wanda yake ba zai ɓuya a gare mu ba. Duk wani mai hankali ya san cewa rayuwar duniya rayuwa ce ta girba, ta shuka, afwan, rayuwa ce ta shuka, rayuwa ce ta dasa abubuwa waɗanda ake fatan a ranar gobe kiyama bawa zai girbe su kuma zai anshi sakamakonsu. Cikin ni'ima da Ubangiji Allah subhanahu wata'ala ya wannan ya yi mana a matsayin mu na mu musulmi, ya azurta mu da irin waɗannan lokuta waɗanda suke na musamman ne domin ruɓanyar lada a ciki, domin girban manyan alkhairai, domin samun dacewa da falaloli na musamman. Da haka wannan baƙo da zai riske mu a cikin waɗannan kwanuka masu zuwa nan ba da jimawa ba, baƙo ne wanda yake na musamman, baƙo ne wanda ya kamata a ce an shirya mishi, an tanadi abubuwa wanda yake za a karrama shi da su, ba don komai ba sai domin fatan dacewa da irin alkhairan da yake tattare da su, fatan dacewa da irin tsarabar da zai zo da ita ta musamman. Ki kasance, na kasance, mu kasance baki ɗaya cikin waɗanda za su samu wannan kyakkyawar tsaraba da wannan kyakkyawan tanadi da wannan baƙo na musamman da yake da shi. Da haka ne wannan shiri insha Allahu zai kalli al'amarin wannan baƙo a gare ki ‘yar uwata musulma ta ɓangarori guda uku. Ɓangare na farko zai kalli ya ya kamata a ce ‘yar uwa kin tari wannan baƙo. Me ya kamata a ce kin tanada domin ya kasance kin karɓe shi hannu bibbiyu, kin kasance cikin mutanen nan da Annabi sallallahu alaihi wasallama yake lissafa su da kyakkyawan hali na taryar baƙo. To ya ya kamata a ce kin taryi wannan baƙo naki na musamman da yake zuwa? Domin babban ni'ima ce Allah subhanahu wata'ala ya yi miki, babban ni'ima ce idan kika buɗe ido, kika wayi gari kika ga kin kasance cikin waɗanda za su riski waɗannan kwanuka masu albarka. To ya ya kamata a ce kin tarye shi? Me ya kamata ki tanada? Me ya kamata ki nesa nesa da shi? Me ya kamata ki kaki ajiye a kusa da ke? Me ya kamata ki sanya a jikinki? Me ya kamata ki sa a cikin gidanki ki ƙawata shi da shi? Menene duk wani abu da za ki yi wanda yake wannan baƙo idan ya zo ya riske ki zai san eh, wannan baiwar Allah da gaske take.
Ta shirya, so take in zo mu amfani juna ko kuma in amfanar da ita da irin alkhairan da nake tare da shi. Menene abubuwan da na ƙunso na guziri na wannan wata mai alfarma wanda zai zo ya raba mana, ya kasance idan ya zo ya riske ki, to ya riske ki a cewa kin shirya shiri na musamman domin taryarsa, domin ya baki daga cikin alkhairan da Allah Subhanahu wata'ala ya azurta shi da shi, wanda Allah ya riga da ya tanadar da dukkanin wasu alkhairai na musamman a cikin wannan wata, ya samar da wani yanayi na musamman da wasu ayyuka na lada na musamman wanda babu su a waɗansu kwanakin in ba a irin waɗannan kwanaki ba. Ta haka, ‘yar uwata, menene shirin da zaki yi da tanadin da zaki yi da tsimin da zaki yi domin taryar wannan baƙo? Wannan shine gaba ta farko da insha Allahu ta'ala za mu tattauna a cikin wannan shiri na musamman. Gaba ta biyu kuma, to muƙaddara baƙon nan ya shigo. Baƙon nan ya riske ki, kin gama duk tanadin da zaki yi domin taryar shi. To ya ya kamata a ce kin sarrafa shi, kin gudanar da shi? Lokaci ne wanda yake na musamman, lokaci ne mai tsada, lokaci ne da ba a so ki yi wasa da shi. Da haka ake buƙatar ki zauna ki tsara al'amuranki a ciki. Menene abin da yake mai muhimmanci? Menene abin da yake mafi muhimmanci? Menene abin da ba shi da muhimmanci? Menene abin da ya kamata in yi shi yanzu yanzu? Menene abin da ya kamata in jinkirta shi? Duka waɗannan abubuwa ne da ya kamata a ce ‘yar uwa musulma kin sa rariya, kin tace al'amuran rayuwarki, kin ga ya ya kamata ki gudanar da shi. Ya kamata ki gudanar da lokutanki a cikin wannan wata mai alfarma. Ya ya kamata ki tsara rayuwar gidanki, ki tsara rayuwar ibadarki, ki tsara rayuwar iyalinki, ki tsara rayuwar mijinki da duk wani wanda yake kewaye da ki. Ki shirya al'amuranki bisa muhimmancinsu, ki shirya al'amuranki bisa yanda za su yi tasiri a gare ki ta hanyar fa'idantar waɗannan kwanuka. Wannan ita ce gaba ta biyu da insha Allahu ta'ala za mu tattauna a cikin wannan shiri na musamman. Gaba ta uku wadda muke fatan insha Allahu ita ce za ta kasance ta ƙarshe, shine gaba da za ta yi magana akan wasu hukunce-hukunce na musamman wanda yake ‘ya mace musulma suka shafa kai tsaye. Sanin kanki ne ‘yar uwata, azumin watan Ramadan yana ƙunshe da wasu hukunce-hukunce wanda sun shafe shi ne. Mu kuma ‘yan uwa mata galiban muna ɗauke da wasu uzurori na yanayi na halittar mu da Allah Subhanahu wata'ala ya halicce mu a kanta, wanda sanin alaƙa da take tsakanin wannan ɗabi'a tamu da kuma wannan wata mai alfarma ko wannan ibada mai girman gaske, to yana da buƙatar ki san ko in san ko mu san baki ɗaya waɗanne irin hukunce-hukunce ne suka shafe mu a cikin waɗannan kwanuka. Me yake ya halatta in yi, me bai halatta in yi ba, yaya ne idan wani abu ya riske ni zan gudanar da shi, in wannan abun ya tafi ya zan yi da shi, menene abin da ya halatta in yi, menene abin da bai halatta in yi ba, menene abin da barin shi shi ya fi min alkhairi, da sauran hukunce-hukunce wanda yake ‘yar uwa mace suka shafa kai tsaye. Sai mu ɗauko mu duba mu gani malamai magabata na wannan al'umma da ma irin ɗimbin malaman da Allah ya azurta mu da su a wannan rayuwa ta yanzu wanda muke rayuwa da su, Allah ya ƙara musu lafiya da imani. Menene hukunce-hukuncen da suka fitar mana akan waɗannan matsaloli wanda suka shafe mu? Sai mu ɗauko su gwargwadon muhimmancinsu, gwargwadon lalurarsu, gwargwadon bukatuwarsu a bukatuwar mu gare su a cikin rayuwarmu ta waɗannan kwanuka masu albarka. Mu bayyanar da su ga junanmu saboda samun sauƙi da sassauci da fahimta da yaye duhun kai da kuma gusar da mantuwa da wayar da kai na abin da ya shafi ilimin addininmu akan waɗannan matsaloli. Waɗannan gaɓoɓi guda uku su ne gaɓoɓin da insha Allahu ta'ala za mu yi magana a kansu a tsawon wannan shiri na musamman. Ina roƙon Allah Subhanahu wa ta'ala ya mun gaman katar, ya yi riƙo da tunanina da harshena gurin hararo abin da yake ya shafe mu kuma zai zamanto mana alkhairi kuma wanda yake na daidai, ya bani ikon furtawa, abin da yake kuskure kuma Ubangiji Allah Subhanahu wa ta'ala ya barranta ni da shi, ya nisanta ni da shi, ya bani ikon kauce mishi baki ɗaya.
Ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya albarka a wannan tattaunawa tamu, amin. Abu na farko, kamar yadda na faɗa, za mu yi magana akan ya ya kamata a ce ‘yar uwa mace musulma ta taryi wannan wata ko waɗannan kwanuka ko wannan baƙo na musamman. Sanin kanki ne ‘yar uwata, kamar yadda na faɗa, wannan baƙo yana daga cikin yanayi wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya tanadar wa al'ummarsa na alkhairi. Yanayi wanda yake ƙunshe da tarin albarka a ciki, yanayi wanda Allah subhanahu wa ta'ala yake ruɓanya lada a ciki, yanayi ne wanda Allah subhanahu wa ta'ala yake yafe zunubai da kurakurai a cikinsa, yanayi ne da Allah subhanahu wa ta'ala ya tanadar da rufe ƙofofi na wutar jahannama a ciki, sannan ya buɗe ƙofofi na aljanna shi wadda dukkanin musulmi yake fatan a ce ya shige ta, ya same ta, Allah ya azurta shi da rabauta da ita. Da haka ne ta sa dukkanin wani musulmi mai hankali yake farin ciki, yake Allah Allah idan wannan wata mai alfarma ya tunkaro, idan wannan baƙo na musamman ya gabato, yake so ya shiga cikin shi, ya riske shi, ya kuma aikata alkhairi a cikin shi saboda samun waɗannan abubuwa da muka ambata na tarin alkhairi da suke ciki. Allah subhanahu wa ta'ala yana faɗi a cikin Alƙur'ani mai girma: wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin arduha as-samawati wal ardu u'iddat lil muttaqin. Allah subhanahu wa ta'ala yayi mana umarni da mi tsere, mi rigegeniya, mi gasa akan abin da yake na neman gafararsa, saboda ƙoƙarin dacewa, saboda fatan dacewa da rahamarsa, cikin rahamar nan tasa kuma ya azurta mu da aljannarsa wanda yake Allah ya kwatanta da cewa faɗinta da girmanta ya fi faɗin sammai da ƙasai, wanda Allah ya tanadi wannan aljanna ne ba don kowa ba sai domin bayinsa waɗanda suke masu tsoronsa, bayinsa waɗanda suka shirya da gaske suke neman aljanna, suke noman rabautar tassa suke. Da haka yana daga cikin lokuta da ya kamata a ce mun zage dantse wurin wannan tsere, wurin wannan rigegeniya, shine wannan wata mai alfarma, wato wata Ramadan. Zan dakata a nan saboda lokacin da aka ɗiba wannan shiri ya karato. Insha Allahu ta'ala za mu ɗora a shiri na gaba. Abin da na faɗa daidai, Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu tarayya baki ɗaya a cikin lada. Wanda ne kuskure kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya yafe min. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.